Yau ɗin nan dudu bai fi kwana 3, wallahi muna sallah a masallaci a nan. Da na kalle sahu, na tuna waɗanda muka rasa a wannan sahun gaba da sahun biyu. Wallahi ni kaɗai ina zaune. Banda liman da ya tafi. Daga can dungu akwai baban Shamsu. Layin nan da wannan layin sai da na ƙirga mutane kusan guda 10 a wannan sahun da wannan sahun, kuma kowa da wajen tsayuwansa, tun da tutur suna nan a masallaci. Ga nan inda aran ma yake zaune nan wajen tsayuwan Malam Abubakar kenan. Eh buwa. Amin. Amin. Insha Allah. Tunda iya abin da za mu iya tuna su da shi mafi girma shine haɗuwar mu a sallah. Cikin inda yaron ne yake zaune a nan Malam Usman yake zama na gidan kafintoci. Ana sallan zaka gan shi da Alkur'ani a zaune a nan, a nan ko a cikin wannan. In dai an idar da sallah zaka gan shi da Alkur'aninsa yana karatu. To haka ne. An zo an yi rayuwan, an hayayyafa, an yi jikoki, an yi komai, an tafi. Allah ya sa hutu suke yi. To wannan lissafin kai ma za ta biyo kanka. Haka ne. A nan inda muke tsayuwa wajen tsayuwan Alhaji Kabiru ke. A nan tsakaninmu nan wajen tsayuwan Alhaji Kabiru ke. Nan inda wannan yaro mai abin nan yake zaune wajen zaman Alhaji Yaji kenan. Ko wata biyu shi bai wuce ba. A nan in aka idar da sallah a nan zai zauna sai ya gama askar ɗinsa a nan inda yaron nan mai ɗan farin hulan nan yake. A can inda wancan mai ɗan bulu ɗin hulan can yake gayi can wajen zama Alhaji Shitu kenan makwabci na. Nan ne wajen tsayuwansa gashi nan a nan. Duk wannan abubuwan da suka faru ne a kwanakin nan. Haka ne. To kaga wannan ai duk wa'azi ne. Duk wa'azi ne. To Allah ya ce bal tu'siruna al-hayatad dunya. Allah ya ce a'a, kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi wa abqa kuma mafi wanzuwa, ita ce tabbas. In kana neman meye tabbas, lahira ita ce tabbas. Lahira ita ce mafi tabbas, mafi alkhairi, mafi wanzuwa. Rayuwa ce ta har abada. Allah ya ce inna hadha lafi suhufi al-ula. Allah ya ce to duk wannan bayanai da wa'azin yana cikin littattafan farko. Yadda muka muku haka su ma muka musu. Annabawan da muka aiko, manzannin da muka aiko, Allah ce duka mun musu irin wannan wa'azi a cikin littattafansu. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allah ce irin littafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, duk Allah ya ce mun musu wa'annan wa'azuzzuka. Wanda ya je ya ɗauka, ya ɗauka makansa. Wanda ya ajiye, ya ajiye makansa. Allah ya dace da mu. Wannan shine ƙarshen Suratul A'la. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.